Wani ɓangare na jikin manzon Allah sama ya ce yana tsayuwa a madadin wani, wannan wani ba ƙaramin kima yake da ita ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, har ila yau manzon Allah sama faɗa game da Uthman radiyallahu anhu, ya ce man yahfur bi'ra Ruma falahul janna. Wane ne zai saya mana rijiyar Ruma? Wata rijiya ce a Madina, bi'ir Ruma, har yanzu tana nan, ana zuwa ana ziyara ana ganinta. Manzala suma ya saye ta, sai na Uthman ya saya. Lokacin da aka hijira daga Makka zuwa Madina, akwai wahalar ruwa a Madina. Akwai wata rijiya tana nan mai albarkar ruwa, layi ake yi ana sayan ruwa, layi ake ana sayan ruwa. Sai kuma rijiyar ta bai hude ce. Sai manzo Allah ya ce wa zai saya mana wannan rijiyar ta dawo hannun musulmai, ta fita daga hannun Bayahude, saboda Bayahudin yana gallaza ma musulmai, yana gallaza ma masu sayan ruwa. Sai na Uthman ya ce ni ne zan saya, ni zan jan yi ciniki da shi. Da ya tafi ya ciniki da Bayahude, Bayahude sai ce a'a, ba zai sai da rijiyarsa gaba ɗaya ba, sai dai a sayi rabi a ba da a barbi. Sai Usman ya cinikin rabi, ya ce to shi kenan. Ran da Bayahude yake sai da ruwa, yau kwana ɗaya na Usman, kwana ɗaya na Bayahude. Kuna fahimta? Ran da za a Bayahude yake da rijiya sai ya sa kuɗi, duk wanda zai ɗabi ruwa a rijiya ya kawo kuɗi. Rana ta Usman kuma sai ce free of charge, da musulmi da wanda ba musulmi ba kowa ya zo ɗiba. An kashe cinikin ko ba kashe ba? Ciniki ya mutu. Sai aka wayi gari ran da ake sai da ruwa a rijiyar Bayahude, to sai wanda bai da ruwa a gidansa, amma kowa na ƙoƙari ya ɗiba a ranar ton na Sayyidina Uthman. Mun sa abin da ya faru daga baya, da kansa ya kira shi, ya ce ya Uthman, ka saye sauran. Ya saye sauran. Shine je kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya makin Allah, rijiya ta zama tamu. Shine manzo Allah sama ya masa wannan addu'a, ya ce man ya hafir bi'ir Ruma falahul janna. Duk wanda ya saya mana wannan rijiya ya raba mu da matsalar ruwa, to Allah zai ba shi aljanna. Wannan albishir ne a gare mu gaba ɗaya. Idan za mu iya tona rijiya mutane su dinka samun ruwa, to lallai kun ga sakamakon ba ƙarami ba ne. Sadakan ruwa yana daga cikin manyan-manyan sadakoki. Har ila yau game da Uthman, faƙala sallallahu alaihi wasallam, man jahaza jaishal usra falahu aljanna. Wanda ya tanadi tafiya yaƙi mafi tsanani shine tafiya yaƙin Tabuka. Manzo Allah sama saboda girman abun kuma yana jin nauyin ya gaya masahabbai ko kawo taimako, ko kawo taimako. Manzo Allah ya jawabi, ya jawabi, ya jawabi. Sai na Uthman ya fahimci lalle ana buƙatan gudunmawa ne. Sai na Uthman ya miƙe ya siya ma'aikin Allah, ya ce ya yi alkawarin raƙuma 100 da kayan abincinsu. Raƙuma 100. Manzo Allah ya ce Allah saka da alkhairi. Ya sake jawabi, a ba da gudunmawa saboda wannan tafiya. Sai na Uthman ya sake miƙewa ya ce ma'aikin Allah, waɗansu raƙuma 100 ɗin da kayan abincinsu. Manzo Allah ya ce bakhin bakhin. Ya sake, annabi ya ci gaba da jawabi, ya miƙe yana magana. Sai da Uthman ya sake cewa a karo na uku, ya ma'aikin Allah, raƙuma 100 da kayan abincinsu. Manzo Allah sama sai kasa magana. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ka gaya ma Uthman ina jin kunyan shi, domin da an ci gaba da faɗa ɗin zai ci gaba da bayarwa.
Shine sai aka ce magar Uthman ma fa'ala ba da yau. Daga wannan ranar Allah ya cire kallon Usman da kowane irin laifi ya aikata har tashin alkiyama. Wannan ba karamar daraja ba ce. Har ila yau a game da Uthman, wa qala fihi ala astahayi mimman istahayat minhu almala'ika, ba na ji kunyar wanda mala'iku suke jin kunyansa ba. Sai na Uthman ne da Abubakar da Umar suna yawan shigowa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na ke shingide, an ce ya ruhu da mayafi haka, dan ɓangaren jikinsa ya fito. Abubakar ya sallama, aka ce shigo, ya shigo, annabi bai motsa ba. Umar ya sallama, aka ce shigo, ya shigo, manzon Allah bai motsa ba, wani ɓangaren jikinsa yana waje. Aka ce Uthman ya yi sallama, sai tayi, sai miƙe, sai rufe. Ka ce a'a, ya mu baka rufe jikinka ba, Uthman ka rufe? Ya ce mala'iku ma suna jin kunyan shi, ni ma sai ji kunyan shi. Allahu akbar. To sai na hudunsu, Aliyu na Abi Talib. Wa qala li Ali radiyallahu anhu anta minni wa ana minka. Yace haka Aliyu, kai dan uwana ne, ni dan uwanka ne na jini, ma'anan kai ɓangaren jikina ne, ni ɓangaren jikinka ne. Ma'anan duk inda dangantaka take da manzala da Aliyu radiyallahu anhu ta kai gaya ta kowane ɓangare, dangi ne na kud da kud, na kud da kud. Wa akbar sallallahu alaihi wasallam anhu, manzo Allah ba da labari game da Aliyu radiyallahu anhu, ya ce yuhibbullaha wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Manzo Allah zai ba da takobi na tafiya yaƙi, tuta na tafiya yaƙi. Aka yi sallan asubahi, saboda haka sai ke cewa zai ba da tuta ga wani mutum wanda yake son Allah, Allah yake son sa, shi ma yake son Allah, Allah yana son shi. Har ila yau game da Aliyu radiyallahu anhu sai ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda yake masoyina ne, in dai da gaske kike sona, to Aliyu ma ya zama masoyinka. In ka ce baka son Aliyu radiyallahu anhu, to baka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa ala tarda an yakuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Yana ce sai na Aliyu, yana rarrashinsa, yana cewa ba ka so ka kasance tare da ni irin kasancewar Annabi Musa da Haruna, wato ya zama kamar wazirinsa. Ya ce sai dai shi ba a yin annabta a bayan shi. Annabi Musa da Annabi Haruna dukkan su biyu sun zama annabawa, ‘yan uwa ne na jini, kuma suna tare kud da kud. To shi ma Aliyu radiyallahu anhu da manzon Allah sama ‘yan uwa ne na jini, kuma suna tare kud da kud, sai dai Aliyu ba zai zama annabi ne bayan manzon Allah yana annabi ba. Ana ganewa? Sannan sai ke cewa to daga nan kuma sai aka haɗe su su hudun da sauran waɗansu sahabbai gaba ɗaya. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallama asharatun fil janna, mutum 10 suna cikin gidan aljanna. Annabiyu fil janna, manzala yana cikin aljanna. Wa Abubakarin fil janna, Abubakar yana cikin aljanna. Wa Umaru fil janna, Umar yana cikin aljanna. Wa Uthmanu fil janna, Uthmanu yana cikin aljanna. Wa Aliyu fil janna, Aliyu yana cikin aljanna. Wa Talhatu fil janna, Talhatu yana cikin aljanna. Wa Zubairu al-Awwam fil janna, Az-Zubairu yana cikin aljanna. Wa Sa'd ibn Malik fil janna, Sa'd dan Maliku yana aljanna. Wa Abdurrahman bin Auf fil janna, Abdurrahman dan Auf yana cikin aljanna. Wane mutum! Wannan suna yake ce musu al'asharatu mubasharuna bil janna. Ina masu zakin sahabbai? Ina makiyan sahabbai? Kun ga ba an ce za su shiga aljanna ba ne fa, amma me suka yi? Eh, suna cikin aljanna. A gaya masu wato tabbas ne, ya riga ya tabbata, saboda magana ce daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a kokonto ko a gaba za a yi ko a baya za a yi. Idan manzon Allah sai mu ce an yi wani abu a baya ko za a yi a gaba, to tabbas ne sai ka gan shi. Yanzu gashi abubuwan da suke faruwa muna ganin su zahiri, sai dai ka ce sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Sadu ibn Zaid: walau shitu la sammaitu al-ashira, yani nafsahu. Shi Sa'adu Sa'id bin Zaid da ya faɗi wannan magana, dama shine cikon na 10 ɗin. To sai yake cewa da in na ga dama sai in faɗi na 10 ɗin, wato yana jin nauyin ya ce da ni. Ana ganewa? Kun ga tawazu irin na sahabi, kar ya ce da ni da shi, to amma yana cikin su, radiyallahu anhum ajma'ina. Arhamu ummati.